Wata rana Anas dan Malik yake cewa kunna julusan ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisi ana zaune. Sai Anas sai yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna. A yanzu ɗin nan da kuke gani wani mutum ɗan aljanna daga cikin 'yan aljanna zai shigo muku nan wurin. Ya ce fa'iza bi faqirun min fuqara'il Madina, kawai sai wani talaka ne daga cikin talakawan Madina ya zo, gemun shi duk ruwa da takalminsa a hannu, kawai ya shigo. A'a, sahabbai suka yi mamaki, wani mutum wanda ba ma a san shi ba, ba ana tunanin Abubakar zai shigo ko Umar zai shigo ko Usman zai shigo. Wannan ya wuce. Wata rana ana zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa sayattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, wani mutum daga cikin aljanna zai zo muku. Ya ce muna zaune dai sai ga wannan mutumin nan na jiya shine da ya ƙara shigowa. A'a, abin ya ba mu mutane mamaki. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune sai ya ƙara cewa sayattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, tabbas wani ɗan aljanna, wani mutum daga cikin ɗan aljanna zai shigo cikin, daga cikin ɗan aljanna zai shigo cikin wurin nan. Nan take kawai sai aka ƙara ganin wannan mutumin. Kai, wanda daga cikin sahabbai ya ce kai, dole sai na bi wannan bawan Allah na ga wannan aiki yake aikatawa da har ya kai shi ga wannan matsayi. Ya je ya same shi yake nuna masa cewa na samu matsala da iyayena ko da iyalaina kaza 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 kaza, da Allah ka karɓe ni mana. Ya ce to ba matsala, gida albaitu baita, gida gidanka ne, ai ka zo ka zauna. Ya ce ya je shi ba da niyyar yi bacci ba, ya je ya ga wace ibada yake da har ya samu wannan matsayin. Ko da ya je suna zaune sai ya ga dare ya yi, bai ga ya tashi yana ta nafila, yana ta kaza, yana ta kaza ba. Washe gari ya ɗauka zai ga to ƙila kullum azumi yake, kawai sai ya ga ya kawo musu abinci ya ce mu zauna mu ci. A'a, dare ya ce kai, sai da aka yi kwana kusan uku gaba ɗaya shi bai ga wata ibada. Ya ce kai, ni na ma fi shi ma ibadan nan ma, na fi shi yawan ibada. Sai ya ce kai malam, bari in fito maka ɓaro-ɓaro in faɗa maka gaskiyar abin da ya kawo ni. Kaji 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 kaji, so uku muna zaune a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan aljanna zai shigo, kuma kai kake shigowa. Ba ni labari wannan aiki kake yi, wallahi kaji abin da ya kawo ni. Sai ce wallahi yadda ka gani haka ɗin nan haka nake, ban san wata ibada da nake yi ba sama da wannan. Ya duba ya duba har ya tafi ya kira shi, ya ce sai dai na sani da wani aiki guda ɗaya. Ya ce wannan aiki ne? Ya ce tun da nake ka gani nan, ya ce ban taɓa kwana da fushin musulmi ko da guda ɗaya ba, ban taɓa jin haushin musulmi guda ɗaya tun da nake ba, ban taɓa jin wani alkhairi ya samu wani musulmi guda ɗaya na yi masa baƙin ciki ba, ban taɓa jin wani alkhairi ya samu wani musulmi na yi masa hasada ba, ban taɓa gaba da wani musulmi ba, ban taɓa ƙiyayya da wani musulmi ba. Ya ce to in akwai abin da ya kai ni ga wannan matsayi to ba zai wuce wannan ba. Yanzu idan da za a ce masu kallonmu da sauraronmu ɗin nan kaɗai, mu ci da Allah tsakaninka ga Allah mutane nawa ne kake gaba da su? Kai har akwai wani wai shi sunan shi shugaban 'yan gaba, jira kawai yake a zo a ƙullata, shi zai iya shekaru da kai yana gaba, shi ba komi ba ne. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce bai halatta ɗayan ku ya guje ya ƙaurace ma ɗan uwansa ba sama da kwana uku. Duk wanda ya wuce aikinsa an daina karɓa, sallarsa an daina karɓa, azuminsa an daina karɓa, har ka kai tsawon kwana uku kana gaba da ɗan uwanka. Ya kai ɗan uwa, mu cire gaba, mu cire hasada, mu cire ƙiyayya, mu zamo bayin Allah 'yan uwan juna.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.